Halacci kashi na 8, wadda ya samu rubutowa daga Jami Jamila Jamsi. Sun tafi da shi kuma sun ce ba za a masa treatment ba, ba wadda zai tausaya masu. Ta ce Allah dai ya tsare na gaba. A littafi da ya gabata kashi na 7 inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na 8 ɗin. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza, tukuici kyautarwa sadaukarwar naku ne masoya na murnar samun Jiniyo Abubakar Saddiq. A ɗakin Goggo ta saka a ɗaki kuwa Goggo ta sa Maryam a gaba da masifa da faɗa, duka, zagi, duk bata kula ta ba. Ta kwanta ta juya mata baya ta ƙaraci faɗanta ta yi bacci. Maryam kasa bacci ta yi saboda duk duniyan nan yanzu babu wadda zai yarda da ita. Inda Musaddiq ya biye mata sun aikata haka, da baƙin cikin ya fi haka. Ta faɗa toilet ta yi alwala ta yi sallah, ta daɗe a sujjadanta tana kai kukanta ga Allah tare da godiya a gare ta da ya hana Musaddiq aikata irin wannan abin, da yanzu sun ƙaraci abubuwansu don irin shi sun yi ƙaranci a zamanin nan. A ɓangaren gidan Abu kuwa a haka suka koma gida, faɗa suke ta masa, inda ya ce ni kunyar haɗa ido da friend nake wallahi ka ci amanar mu Musaddiq, na san dai daidai gwargwado dai na baka tarbiyyan da ya dace. A haka suka haɗu da shi da mami suka wanke shi ta tasbe sai uffan ba suka gama, inda ya shige ɗakinsa. Mama ta tura ƙofar, yana nan a kwance ya zurfafa a tunani. Ta dafa shi ta ce mu yi magana mana, faɗa mini me ya faru. Ya sanar da ita komai, ya ce ina mai roƙonki da dan Allah kar ki faɗa musu, kar ki faɗa wasu Abba komai, ki bari ki bar ni, ni na yi ma kaina, ba wai wani plan ba ne, kuma za su gane gaskiya da sannu. Ta amsa da shi kenan, tun da kaga haka hakan ya fi. Ita kuma Rahama Allah ya ganar da ita, ya ce amin. Ni babu abin da ya fi damuna irin halin da Maryam za ta shiga. Ta ce kar ka damu, kar ka damu, komai na Allah ne, Allah yana tare da ku, zan kula da saura. Sai da safe, ga abincinka ka sha magani, ga kuma wannan maganin ɗin, ka ci abinci ka sha magani da Allah. Mahaifiyata ta gagara yi mini komai, ke kuma kin yi mini. Ya so kiran Maryam amma gudun matsala ya share ta. Bayan kwanaki 7 da faruwar wannan abin, Rahama ta kira Abdulhadi suka haɗu a Club Road, wurin wasu shaguna ne. Ta masa kwatance har ya riga ta zuwa ma, inda tana zuwa ta sa pencil trouser da wata arniyar riga, amma lokacin da za ta fita gida akwai after dress a kai, inda ya tanadar musu da abin tanɗe-tanɗe. Ta yi dariya ta ce doctor kenan. Ya ce ya za a ya za ya ce za a samu damuwa fa, ki ɗan nitsu, idan da wadda ya san ni ai sai ki kwafsa, in sai ki kwafsa min. Ta kai masa dukan wasa ta ce shegen gari, kana zuba iskancin gaba. Ya haɗar ya ce ina sauraron ki, menene ke tafe da ke tukunna? Ita ma ta nitsu ne sannan ta ce kaga yadda al'amura suka juya, kuma ba zan haƙura ba sai dai duka in za duk a mutu, zan iya kashe kowa, zan iya kashe yarinyar nan akan Musaddiq. Ya ce kin san me kike faɗa kuwa? Ki kashe ta ai an yi ba a yi ba kenan. Sai na ɗauki fansa tukunna, ba zan bar ta a haka ba tare da ba zan bar ta haka ba tare da na sha zumar ta ba. Ke ma hakan na fahimci sha'awar Musaddiq ɗin kawai kike yi. Ta yi dariya, ai so sweet ne and sexy guy, ya haɗu ba kaɗan ba. Ya haɗa rai ya ce har ya fi ni jarumtakar ma da zan yi shi ai ba zai yi rabin shi ba. In ta yatsa na fuska ta ce kai ɗin har wani ƙoƙari ne da kai. Ya fisgo ta ta faɗo jikin shi tana dariya, sai da ya jagwalgwala ta sannan suka ci gaba da maganansu. Da yake a keɓantaccen wuri suke, ya ce abin da za a yi mu san yadda za a yi kowannen mu ya biya buƙatarsa daga da su daga ciki, daga nan sai mu bar su su ƙarata, tun da sun riga dai sun zamo ragowa. Suka tafa. Bayan sun tashi daga lecture ne ta ji ba abin da take jin sha'awar sha sai fura. Ta nufi wurin sayarwa, tana shiga kuwa ta ga Musaddiq. Za ta juya ta fasa ta ƙarisa, bata kalle shi ba, ta umarci a kawo mata fura. Aka kawo mata, tana sha. Hadi za ta ba su kuɗi kuwa ya yi maza ya miƙa mata, ta share kamar bata gani ba, tana shan abinta. A hankali ya dawo kusa da ita, ya tsura mata ido, abin da kike min kin kyauta, kin kyauta kenan? Ba fa ke kaɗai ce cikin matsala ba, ki tausaya mini mana, duba yadda na rame duk ta dalilin ki, amma kike neman hukunta ni da laifin da ban aikata ba. Jikinta yayi sanyi, tausayinsa ya kama ta. Kai haƙuri, ya share ta. Na san wannan duk zugin goggo ne ko? Ta gyaɗa kai, yayi dariya ce na sani. Suka yi hiransu kamar ba su da matsala, rabon da su ga juna tun ran da abin nan ya faru.
Sun daɗe haka kafin su tafi, kar wani ya gan mu a tare. Wayarsu sai ta fara ringing, ya ɗauka, ko me aka ce? Ce oho, ya ce mata yana zuwa, ya fita da sauri. Tana zaune tana jira, sai ga wani ya ce, "Ke ce Maryam?" Ahmad ya ce, "Eh, ki zo in ji Musaddiq yana jiran ki." Ta kwashi littattafanta ta bi shi a baya. Ya nuna mata wata mota mai tinted, yana cikin motar can, wai yana son baya so a ganku a tare ne. Ta nufi motar gadan-gadan, ta buɗe ta shiga. Wasu maza ne su biyu, fuskan su a rufe. Bata ƙara sanin inda kanta yake ba daga shiganta halacci kenan. Kashi na 8. Tana farkawa kuwa ta fara bin ɗakin da take da kallo, komai na cikinsa kati daban ne. Katifai ne guda biyu, kamar an ce ta waiga ta hango mutum kwance. Ta daure ta isa gare shi, wa za ta gani? Musaddiq. Ta dinga girgiza shi tana dukan shi ya tashi. Ta hango ruwa a kusa da ɗakin, da hanzari ta ɗauko ta watsa masa, ya buɗe ido da ƙyar. Tashi ƙwayar ya fi nata ƙarfi. Ta limshe ido kamar zai koma, ta gwale idonsa tana hura masa iska inda ya zauna, tana ƙoƙarin kwance shi. Ganinta kawai suka yi a gabansu, ba su san ta inda suka shigo ba. Ta durƙusa tana dariyar mugunta ta ce, "Yau dai ga Romeo and Juliet ga baki ɗaya." Wayar ta ya fara ruri, ta duba ta ja tsaki. Maryam mamaki ne ya hana ta magana. Can dai ta ce, "Me kike nufi da mu?" Ta murmusa, "Kashedi zan yi in aure shi bayan kin bar duniya, amma ba za ki mutu a haka ba, sai na tusa miki baƙin cikin da na ɗanɗana a sanadiyar ki. A gaban idonki za mu yi lalata cikin jin daɗi da annishuwa, daga nan kuma sai in kashe ki." Tana gama faɗan haka ta tuɓe zigidir ta faɗa kan Musaddiq. Wani ihu Maryam ta sa ta suma a wurin, inda ta umarci mazan nan da su watsa mata ruwa ta farfaɗo. Tana farfaɗowa kuwa ta ɗauke kai ta zabga mata mari. "Buɗe idanunki ki kalla, ƙanwar uwarki da masoyinki za su yi iskancin su yadda suke so." Ta damƙe idanunta sosai ta ƙi buɗewa, ba za ta iya ganin wannan baɗalan ba. Ƙoƙarin kunce masa wandonsa take yi ya ture ta, amma jikinsa babu ƙarfi bare ya ture ta. Ban abin da take so kenan ya ƙi yiwuwa saboda jikin shi a mace yake. Maryam sai kuka take ta rusawa. Rahama ta yi ta yi, amma abin ya ƙi ya ba da haɗin kai. Ba zai yiwu ba, dole kawai ta tashi daga kanshi. Gashi ta riga ta tsuma jikinta, jikinta har rawa yake, ta rasa yadda za ta sa kanta ta ji daɗi. Ta kalli Maryam da ke kuka, ta mangare ta, ta yi bol da ita, ta zaro wuƙa daga jikinta ta naɗa. "Matsiyaciyar, ba abin da zai hana in kashe ki." Ta nufo ta da wuƙar tana ja baya. Yana daga kwance da ƙyar ya ce, "Rahama, tsaya ki ji." Ta harare shi. "Kai baka isa ka hana ni in kashe ta ba." Ya ce, "Ba hana ki zan yi ba, ki zo ki ji." Tsayuwa ta yi tana tunani. Ya ce, "Ba cutar da ke zan yi ba." Ta matsa da dukkanin setin kun, ta kai bakinta setin kunnensa don ta ji kunnenta setin bakin shi kai maganar da kyau. Ya ce, "Idan kika kashe ta aka tsinci yatsun jikinki a jikin wuƙar, ta ya za ki fidda kanki? In dai da za ki amince da abin da zan faɗa miki, ganinki haka ya kwaɗaitar da ni son kasancewa da ke." Ta masa kallon tuhuma. "Karkare yana mini wayo mana." Ya ce, "Ƙwaya suka bani mai ƙarfi, baki gani ko magana da ƙyar nake? Na kwaɗaitu da ke, ban taɓa sanin haka kike da sura ba." Ta yi murmushin jin daɗi. "To yanzu ya za mu yi? Ni kaina a haka da nake ji ban san yadda za a yi ba." Ya yi murmushin ƙarfin hali. "Kin san ya za mu yi? Ki mai da Maryam gida, ki ba ta slow poison wadda zai sa ta mutu ba tare da kowa ya zarge ki ba. Kin ga za mu yi auren mu hankali kwance." Ta shafi fuskar shi tare da cewa, "That is my royalty, shi yasa nake son ka. Akwai wadda brain ɗinsa ke ja irin naka kuwa? Kai ma zuwa prison ne baka so na yake nan, ashe kin gane." Ta ɓata rai. "Amma fa ba zan iya jira har sai mun yi aure ba. I need you so much." Ya dafa ta yana ƙoƙarin tashi ya kasa. "Ni ɗin ma na jarabtu da sanki. Ki sa a mayar da mu gida, ita kuma ko an tambayi dalilin inda ta je ta yi dare, sai ki taimake ta. Kin ga za a ga kamar kin haƙura ne."
Ta ce, "Kar ka damu, an gama." Duk maganganun nan suna yi ne a hankali ba tare da Maryam ta ji ko ɗaya ba. Inda ta kira yaran nan ta faɗa musu me yasa suka bashi ƙwaya mai ƙarfi har haka ta kashe masa jiki. Suka ce ya so ya gardama ne, ya fi ƙarfinmu ne, shi yasa suka bata haƙuri, ta ba su adres a kai su gida. Shi kuma da kanta ta kai shi inda ta ajiye shi a barikin su na sojoji suka shige da shi. Su mami na zaune cirko cirko tun da suka ga har dare ba su gan shi ba, kuma Abu ya kira wayar shi ba a ɗaga ba. Maryam ma haka. Da sauri mama ta kama shi, baya ko iya tsayuwa, kuma ƙarfin mace da namiji ba zai zo ɗaya ba. Ta ga yana neman kai su ƙasa, sai da Abba ya kama shi suka kai shi ɗaki. Zai fara faɗa ya ce, "Haba Abba, baka ganin halin da nake ciki ne? Da ‘yan fashi fa na haɗu, sun yi ƙoƙarin su cutar da ni, har da koken suka sa mini, sun ƙwace min kuɗaɗe na." Jikinsu ya yi sanyi. Ta ce, "Ai na ɗauka kai ka ɗauki Maryam, ita ma ba a ganta ba." Ya taɓe baki ya ja bargo suka masa Allah kyauta. A gidansu kuwa tana shiga momi ta rufe ta da duka. Abu yana zaune bai ce komai ba, takaici ne ya ishe shi. Momi tana dukanta tana kuka, ta ce, "Ba za ki kashe ni da bakin ciki ba, na yi da na sanin haihuwar ki." Rahama ta zo a guje ta tana jin kukan Maryam tun daga waje, ta ce, "Momi, bar dukanta, laifina ne, ni na je makarantar su na ɗauke ta, ta raka ni wani kamo ne a can wajen dina, wasu 'yan iskan gari ne suka tarwatsa taron ɗin, kowa ya gudu, daga nan kuma muka rabu da ita, ina ta neman ta, ashe ta zo gida." Inda ta zo ta rungume Maryam, duk suka zuba mata idanu cike da mamaki. Rahama da ba ruwanta da Maryam ita ce da ɗaukanta domin su je biki. Momi ta yi murmushi, "Na ji daɗi Rahama, hakan ya tabbatar min da ke rungumi ƙaddara. Allah ya tsare na gaba." Ta amsa da amin, ta ja hannun Maryam wadda ta yi san san ɗarɗar har ƙofar ɗaki ta kai ta, ta miƙa mata wayarta da littattafanta. "Ki je ki wanka kuma ki kama bakin ki." Kasa ce mata komai ta yi, abin ya zo mata a bazata. Tana shiga ɗaki kiran Hadi ya shigo, ya ɗau tana ɗauka ya fara bambami, "Wannan wani irin wulaƙanci ne da cin amana? Kin san mun shirya abu kuma har na sha maganin ƙarfi, kin bar ni da larura, kin ki ɗaukar wayata, kin kashe wayarki." Cikin taushin murya ta ce, "Su mai laya ba su maka bayani ba ne? Asirinmu ne kusa tonuwa, sun zo ɗaukan su, security ya gansu, an tafi da su, da ƙyar na samu aka sake su." Yayi tsaki, "Dama ni ai tun farko ban yarda da aikin su ba, kika ce za su iya, gashi na shiga wani yanayi, har fa maganin ƙarfi na sha kuma kin kwafsa mana. Da Allah ki zo na rage zafi da ke." Ta yi dariya in ta ce, "Cak, ka san dai doctor an yi shirin cin banza, na gaji, ka san dai sai da na ba wa security nan kaina kafin ma su ƙyale ni. To security nan ma da suka riƙe ni ban ji da daɗi ba wallahi, ba na gane wa kaina. Za mu haɗu ai." Ta yi maza ta kashe wayarta. Wayar Musaddiq ta kira a kashe, ita ma ta kashe nata, kawai ta yi bacci, babu sallah bare wani addu'a ko wani waye. Musaddiq sai da ya kwana 2 bai dawo daidai ba, kamar yadda ita ma Maryam ta zama wata sukuku da ita, babu walwala saboda abubuwan da ya faru nan, tana cikin shock. Biki na matsowa, Rahama tana ta zaryan bin Musaddiq kan maganar su, sai dai ya ce mata ta bashi lokaci kaɗan ya ƙara warwarewa. Tana ta zumuɗi, bata san me yake shiryawa ba. A haka dai nake son namiji mai sa kuka, inda yayi dariya. A haka yake biye mata suke ɗan waya. Bayan kwana 2 ya warware, jikin shi ya dawo daidai, ya kira Rahama akan ta same shi a hotel. Da zumuɗi ta tafi, inda ta je ta shirya ta ci gayu. Tana isa ko ta ƙwanƙwasa ɗakin da ya bata bayani, ta buɗe ta shiga, suka sakar wa juna murmushi. Ya maida ƙofa ya sa ki ya rufe, ya zare ya jefa aljihu, ya zauna kusa da ita. "Me kike buƙatar a kawo miki?" Ta mannu da jikin shi ta ce, "Kai kaɗai nake buƙata yanzu." Ta miƙe tana karairaya za ta zauna a cinyarsa, ya saurin tashi. Ta dube shi da sauri ta marairaita murya, "Royalty na, kawai dai iya jan aji ne haka." Littafin halacci kenan. Da yake na san kai zaka taimaka min tunda ni na fi buƙatar ka. Yayi dariyar shaƙiyanci, ya zo dab da ita, ya cire hannu ya zabga mata lafiyayyun marika, sai da ya mata guda uku. Ba kaɗan kaɗan ba ta firgita saboda tsananin mamakin hakan. Ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya akan gado, ya zaro bindigar da yake jikin shi ba tare da sanin shi ba, ya saita hankalinta, ya saita ta. Hankalinta ya tashi Jikinta ya kama rawa, ta zabura za ta tashi, ya hamɓare ta da ƙafa, ta koma ta zauna. Ya daka mata tsawa tare da cewa, kina ƙara ɗaga ƙafar ki sai na sakar miki harsashi kin mutu mushe. Ta ƙame jiki na ƙirma, can sai ga fitsari. Ashe ke ɗin ma dama ƙaramar 'yar iska ce, ko da yake ai tunkiya ce ke, baki da tunani da har maganganu kaɗan za su juyar miki da ƙwaƙwalwa, har kina tunani zan iya taɓa jikinki. Ya tsittar da yawo, ƙyamarki nake tun kafin ma in san kin gama tallar jikinki. Saboda jakanci mace ce ke a faɗin duniya wai kike faɗin namiji ya taimaka miki, in ban da ke dabba ce shashasha butulu, ki rasa wacce zaki kashe sai ɗiyar yayarki uwa ɗaya uba ɗaya. Duniya ina zaki da moto, ki sani bayan mahaifiyata Maryam ita ce duk wata macen da nake so a duniya, wadda nake tsoron abin da zai taɓa ta. Banda tsoron Allah da azabar lahira ba abin da zai hana in tayar da ke a wurin nan, amma ba zan yi haka ba. Zan dai yi gargaɗin ki da babban murya, wallahi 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 ko kujewa Maryam ta yi ko da kuskure sai mun shiga kotu da ke. Ya ɗauki waya ya kira wani ya shigo, ashe ma soja ne. Ya nuna masa ita ya ce, ka ga wannan? Ɗauke ta hoto. Ka ɗauke ta hoto da kyau. A duk lokacin da ka ji wani abu ya samu Maryam, a ko ina take ita za ku kama. Ku sanar da ‘'yan uwanka, ka sanar da sauran ‘yan uwanka. Take ya ɗauke ta hoto ce za ka iya tafiya da ita. Zufa kawai take, babu ta inda baya zubo mata, jiki na rawa ba kaɗan ba, mutuwa ne kawai bata yi ba. Ya mai da bindigarsa aljihu. Idan kin ɗauka da wasa nake miki akan kalmomin da na faɗa, to ki aikata ki gani. Ta faɗa gadon tana kuka kamar ranta zai fita. Lallai Musaddiq ya shammace ta, ta lallaɓa ta tafi gida. Ko da Hadi ya ƙara tuntuɓar ta da maganar ɗauko su Maryam, cewa ta yi ya bari tukunna, a bari su yi auren, tana da wani plan. Ya ce ai ni na fi so in bar masa ragowa ne sosai, so nake in sa su ƙi baƙin cikin nan har in sa su baƙin ciki har ƙarshen rayuwarsu. Ba za mu iya ɗauko su a yanzu ba. Musaddiq ya sa masu tsaro, sojoji ne a ɓoye. Idan kana son sayar da ranka ne to ka je ka ɗauke ta, dan ni kaɗai dai na san abin da na gani. Ba da ran shi ya yarda ba ya bar maganan ɗin. A duk abin da aka sa masa rana sai ya zo. Allah dai ya so abu ya kasance to sai ya kasance, ba wanda zai hana. A ranar Asabar dubannan mutane suka shaida da ɗaurin auren Musaddiq Muktar da Maryam Ahmad. Abu ne waliyin ango, Abba kuma waliyin amarya, bisa sadaki ₦30,000 kacal. Riris ya fara kuka a bainar jama'a, sannan ya yi alwala ya yi sallah raka'a biyu. Abokanansa na ta al'ajabi suka bar shi da kukan farin ciki. A cikin gida kuwa amarya shigewa ta yi ɗaki ta kulle kanta. Dama ba ta da gayyar ƙawaye sai waɗanda suka sani ne kawai. An yi a kan ta buɗe ƙofa ta ƙi, tana kan sujjada tana godiya ga Allah. Har aka zo tafiya da amarya ta ƙi fitowa, wadda bai sa baki ba sai da yayanta Faruk ya zo da kanshi sannan ta buɗe ya shiga, ya ganta tana nan ta yi sujjada ne, ya jira ta gama ya mata nasihu. Su Habibu yayan Musaddiq suka zo mai da maimako, aka mata kwalliyarta sosai sannan aka lulluɓa mata mayafi. Inda ne ta jata duk da dai Abu suka je ɗaki inda suka yi da sauran yayu suka mata nasiha tare da ƙara cewa burin kowane uba ya aurar da ɗiyarsa lafiya, amma kin watsa min ƙasa a ido, da haka ba zan fasa sa muku albarka ba duk da haka a aurenku. Da sauran mutane suna faɗin haka haka yake, sharrin shaiɗan ne. Tana kuka a cikin mayafi aka kai ta ɗakin momi inda suka tare ta da dangi suna mata faɗa da nasiha. Inda suka gama komai suka yi shiru inda aka bata magani, wani kallo ta sakar mata inda hakan ya sa ta ƙyale da batun maganin nan, gwara ma ta tafi a haka ya ji ta yadda ya saba ji, mai kuma za a mata tunda ya riga ya san abin yanda take. Su je dai kawai su ƙarata, Allah ya sanya alkhairi. Ta rungume momi tana kuka, daurewa kawai ta yi da ƙyar aka ɓamɓare ta. Ashe maman bata haƙura ba sai da ta kutsa ta shige mota da amarya take tana manne jikinta ta faɗa mata wasu sirrika. Wannan takaitacce kenan, wanda kuma duka duka alhamdulillah a nan zan dakata a cikin wannan labari mai taken halacci. Na gode bisa halacci da karamci da mutuncinku da kuma addu'o'inku a gare mu. Allah Ubangiji ya bar zumunci, ya bar so da ƙauna.
Duka-duka a nan zan dakata a cikin wannan labari mai taken Halacci kashi na 8. Sai ku garzaya zuwa kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza.